Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 4, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A maimakon ya nufi sashin su ya ajiye ta kamar ranar nan, sai ya nufi ɓangaren su wanda mazan gidan ke zaune, amma kowa da ɗakin shi. Da yake har lokacin akwai duhun safiya, gari bai gama haske ba, yasa babu wanda ya ga gilmawarsu. Har ya karasa da ita bakin ƙofar ɗakin shi. Da kafa ya tura ƙofar, sai da ya shigar da ita ciki, sannan ya kwantar da ita saman doguwar kujera, sannan ya koma ya ma ƙofar ki. Jikin Saji Daɗi ya saki, da ido kawai take bin sa tana mamakin ƙarfin halinsa. To me ma yake nufi da hakan? Gabaki ɗaya kwakwalwarta ta toshe, ba ta da wata basira da za ta tantance me Ahmad yake nufi da ita da ya mata hakan. Sai dai ta yanke shawarar da ya zama dole ta bar musu gidan, domin tana hango wata wuta ne mai tiriri a nan gaba. Har ya karaso kusa da ita ya zauna, ba ta iya katse tunanin da take yi ba. Da mun tafin hannun shi da ya ɗora a gefen wuyanta ya sa ta ɗan ji ajiyar zuciya kaɗan, haɗi da limshe idanuwanta. Hannun shi ya ƙara kaiwa daidai ƙasan hijabin zai cire mata, ta saurin saka hannunta ta riƙe masa hannu. Tana mai ɗago da kyawawan idanuwanta waɗanda suka cika da ruwan hawaye. Tana girgiza mai kai alamun kada ya cire mata hijabin. Murmushi ne ya subuce mai wanda ya ƙara hasko kyawun shi, yana mamakin saurin tsoronta tare da saurin kukanta. Ba tun yau ba ya fuskanci ita raguwa ce a ɓangarori da dama. To ki yi aman a nan, sai na haɗa miki ti ki sha, sai na baki Panadol, sai ki tafi ki kwanta please. Yau da ki huta, ba sai kin je aikin nan ba. Ya faɗa da iyakacin gaskiyar shi. Sakar mai hannun shi ta da sauri tana zumbura mai baki tare da kau da kanta gefe. Gabaki ɗaya wani haushi yaron yake bata. Amma tsananin tsoron da abin da zai je ya dawo ya saka ba ta magana ba. Wato ni kike tura baki ko Fatima? Ya faɗa yana mai kafe bakin nata da idanuwa waɗanda suka sauya launinsu daga fari zuwa ja, har wani ruwa ne ya ɗan tara a ciki kaɗan. Da sauri ya sauka daga kusa da ita, ya dire gwiwoyinsa a ƙasa, ya zube hannayen shi a jikinta, ya wani kamo ta zuwa jikin shi. Bari na yi miki maganin wannan zazzaɓin mai saka ki rawar jiki, ya faɗa shi ma jikin nashi yana rawa. Kyakkyawar runguma ya bata wadda ta tafi wacce ta fita kicin ɗin da ya mata sosai. Ta rasa ma me za ta ce mishi, duk da ba ta son abin da yake mata ɗin, amma hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, domin a wannan lokacin sai ta ji ta daina jin wannan zazzaɓin sanyin wanda yake saka ta rawar jiki. Lifta a jikin shi tana faman limshe idanuwa, sai da ya tabbatar ta daina wannan rawar jikin sannan ya zare jikin shi daga nata. Idanuwan shi yana kanta yana kallon yadda ta daburburce da alamun kunya ta gama kama ta. Tsira mata idanuwan shi yana binta da wani irin kallo kafin ya dan matso kaɗan wanda ya ba kafafuwansu damar mannewa waje ɗaya. Duk da yana ƙasa, ita tana saman kujera. Sai fesar da wani irin numfashi take yi yanda zazzaɓin nata ta ji ya ragu. Ɗagowaye yana kallon ta, bai kai ga magana ba. Da sauri suka ji wani irin bugun ƙofa. Da sauri Sajida ta ture shi tana furfuto da idanuwanta wajen, alamun tsoro da fargaba sun cika mata idanuwa. Shi ko a jikin shi sai ma ƙara matsowa da yake kusa da ita, yana ƙoƙarin jawo ta kusa da shi. Wai kai wani irin mayan ɗa ne, baka jin ana buga ƙofa? Wallahi zan saka maka ihu idan baka fita da ni daga cikin ɗakin nan ba, ta faɗa cikin rashin haƙuri tare da kofula. Idan kika ƙara ce mini yaro wallahi ko, ya wani cije bakinsa na ƙasa yana furfuto mata da idanuwan shi waɗanda suka kankance suka koma jajaye. Cikin jin haushin kalaman nata ya miƙe ya nufa hanyar ƙofar ba tare da ya ko dubi inda take ba. Gani yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ya sa ta kuma waro idanuwanta cike da tsoro tana mamakin shegantakar shi. Wato a ganta kenan ta shiga uku, dan shi ta san ba mai yi mishi magana tunda uwarsa ce boss a gidan. Bayan haka ma kowa shakkarsa yake. Yana buɗe ƙofar ta cilli da zazzaɓin da take ji haɗi da yin tsallen albarka ta bar saman kujeran ta buya bayan labule. Ko ina a jikinta yana wani irin rawa tamkar mazari. Gabaki ɗaya ya tokare ɗakin da girman jikin shi ta yanda na waje ba zai samu damar ganin na ciki ba. Idanuwan shi da suka yi jajire ɗago yana makawa MJ abokin sharara da su yana wani ɗaure fuska tamkar an mai dole sai ya fito.
Da Allah malam, menene da sassafen nan zaka zo kana tashi na? Ya faɗa fuskar shi babu sukuni. Cikin dariya MJ ya dube shi tare da cewa, kai da Allah gafara can. Tun da zake ta faman kiran wayar ka baka daga ba, ka san dai yau kuka yi alkawari da Zulai zaka ƙara mata ɗinkin ta. Wallahi te mun waya ya kai sau 40. Akan lalle na zo na taso ka, ka je shago tana jiran ka. Wata rara ya kuma aika wa MJ da tafi ta farko, ya ce, amma ka san wannan shirman ne ka zo kana mun bugu kamar ɓarawo? Ka ce mata ban je kasuwa ba, ai na faɗa mata sai na je sabon gari na siyo kayan ɗinkin. Na faɗa mata ta waya kuma tana ji bata ƙara samun kuɗi na ba, shi yasa ma ni ma ban ƙara mata ba, waya ta ba caji shi yasa ban kira ta ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin rufe ƙofar tashi. Da sauri MJ ya dakatar da shi. Ya ɗayan saƙon na tafa. Dan waro idanuwan shi ya alamun maganar ta kwanta mai kafin ya ce, wanne kenan? Murmushi MJ ya tare da cewa, ta ce har yau baka bata amsar ta ba. Da ɓacin rai ya jiyo yana balbale Mujahid da masifa. Kai ka ce mata ba na son ta. Haba, yarinya sai jarabar tsiya, ni ban taba ganin irin haka ba. Wallahi in ba ta yi wasa ba ma zan daina amsar ɗinkin. Zan daina amsar ɗinkin ta. Ko ni kaɗai ne a shagon, duk ga yara nan ba za ta ba su ba sai ni, saboda bakin munafuncin ta. Dariya MJ ya ƙunshi, a duniya in kana son ganin bacin ran Ahmad to ka ambaci Zulai, yanzu nan zaka ga yana fama masifa. Dan ya ce ita Zulai ba ta da aji, shi kuma yana son mace mai aji. Duk da kasancewar Zulai yar amshakin mai kuɗi, amma shi ko kaɗan ba ta mai ba. To ka yi haƙuri ka sha ruwan sanyi, irin wannan masifa da sassafe haka, ka dai daure ka shigo. Ka shigo shago da wuri, domin gaskiya akwai ɗinkunan mutane da yawa, kuma kowace ta zo sai ta ce kai take so ka yi mata. Kai kuma na ga kwanakin nan baka son aikin, kamar kana cikin damuwa. Harara ya balla wa MJ din ba tare da ya ce komai ba, ya ja ƙofar ya kulle yana jin tsaki. Ya rasa masifar da ke damun wasu matan. Wasu dai kawai namiji mai kyau ko bai da kyan hali, wanda hakan shi ya zama masa ruwan dare ga wajen 'yan mata. Su ko wasu matan burin su su samu namiji mai kyau. To fa su sun wuce sa'a. Wannan matsala yake fuskanta a duk sanda ya shiga shagon su. To fa yawancin matan da ke kawo dinki ba domin dinkin suke zuwa ba, sai domin shi. Haka za su dame shi da surutai, musamman wannan yarinyar Zulaihat wadda take son zame mishi karfan kafa. Wani sa'in sai ya zazzage su ya ci mutuncin su. Amma ina, musamman ita Zulaiha har zaginta yake yi. Idan kuma ya zage ta sai ta sa mai kuka wiwi akan dole yake rabuwa da ita, saboda shi kuma baya son kukan mace, yana saurin sakar mishi da gwiwa. Zama ya gefen gado yana dafa da kanshi, duk abin duniya a taron mai ya mishi yawa, ya rasa me zai yi takamaimai a halin yanzu. Duk bidirin da suke tana jin su, don haka yana shigowa ɗakin ta saurin mayar da ajiyar zuciya. Sai da ta ga ya zauna a bakin gadon sannan ta fito daga maɓoyarta. Duk jikinta ya jike da gumi. Gabansa ta karaso tana faman zaro idanuwa kamar mara gaskiya, muryar ta na rawa ta ce, Ahmad, ka buɗe min ƙofa please, zan tafi. Namshe idanuwan shi yana nanata yayin da ta ja sunan nashi cikin wani irin salo wanda bai taba ji an kira shi da irin shi ba. Yi ya tamkar bai san da wanzuwarta a wajen ba, duk da yana jin tamkar ya janyo ta ya zaunar da ita a kusa da shi. Yadda yake jin kanshi yana sara mishi, amma kalmar da ta faɗa mai ta yarinta ya sa yana jin haushinta, domin baya son wannan kalmar daga gare ta. Da Allah malam ka zo ka buɗe mun, bana son iskanci. In ka saba iskanci da 'yan matan shagon ka, ni din da 'yan matan shagon ka, to ni din mai aji ce, bana layin su, ka bani ki na wuce ko ranka ya ɓaci. Ta faɗa tana faman zabga mai harara. Nana ta kalaman nata yake yana auna su, babu komai a cikin su sai tsawarar raini da wulakanci. Da sauri ya dago da nan idanuwan shi yana kallon ta da su gabaki ɗaya yanayin su ya sauya, sun wani jirkice. Huci ya ja fesar mai ƙarfi kafin ya tashi tare da tunkarar ta. Baya take ja tana faman yarfe hannuwanta. Gabaki ɗaya tsoron shi da kuma nadamar kalmar da ta faɗa mai sun kama ta. Don Allah ka haƙuri kada ka taɓa ni, kaga ba da lafiya, ta faɗa tana wani mararece fuska. Yana jin in ta shigo hannun shi tabbas zai aikata mata aika aika. Wannan dalilin yasa ya sauya akala zuwa bakin ƙofa, ya buɗe ƙofar da ƙarfi ya nuna mata hanya. Ransa a ɓace, wanda a ɓacin ran bai bashi damar iya magana ba. Da sauriya tana haɗawa da gudu ta bar mai cikin ɗakin.
Ta ma manta da wani ciwon da ƙafar ta ke mata dan tsabar tashin hankali. Tsaki ya tada ƙarfi ya wanko ƙofar ya ƙarasa wajen sigarin shi ya ɗauki kara ya kunna. Nan da nan ya haɗa ƙaramin hayaki a ɗakin yana faman bankar sigarinsa, yana jin ransa yana mai suya ta dalilin furucin da Sajida ta mai. Tabbas ya taka mata burki. Gabaki ɗaya ma kasuwar da zai je ta Sabon Gari domin siyo kayan ɗinkin ya ji ta fitar mai daga rai. Sai da ta fita daga ɓangaren sannan hankalinta ya kwanta. Ta gyara natsuwarta tare da nufar sashen su. Ta ma manta da wani maganar girki shaf. Burinta ta je ta sauri ta zira nufin ta fita aiki domin ta san ba ƙaramin makara ta yi ba. Jikinta ne ya haurawa lokacin da ta buɗe ƙofar falon su, ga baki ɗaya yawun bakinta ya ɗauke. Sakamakon tashin hankalin ganin Hajiya da take gama falo ta kama ƙugu da hannu tana surfa ma umman ta cin mutunci kala-kala. Cikin sauri ta karasa gaban umman wadda take zaune ta dafe kanta da hannayenta. Da gani ma kuka take yi. Yawwa ma kira matsiyaciya, wajen ki ni na wajen ki na zo. Na zo da kaina, gidan uban wa kika je da baki dora mana abincin safe ba? To maza ki biyo ni ɓangare na gayyar tsiya. Ta faɗa cike da masifa. Tana gama faɗa kuma ta fice fu tare da farin falon cikin fushi. Ƙoƙarin magana take amma umman ta katse ta da cewa ta shike bi ta Sajida, bana son doguwar magana. Umma bata bar ta karasa ba ta ce mata, Sajida, ba za ki tashi ki bi ta ba ko sai ta ƙara dawowa ta kuma zagin uwata a kiyama? Idanuwa ta waro tana furta zagi. Cikin zafin nama umma ta lalubo sandar ta ta mako mata a cikinta, wanda zafin hakan ya sa ta miƙe a guje tana kuka ta fita a falon. Kai tsaye ɓangaren Hajiya ta domin bin umarnin mahaifiyarta. Jikinta yana rawa ta tura ƙofar katon falon, gabaki ɗaya tsoro da fargaba da ɗumuwa sun bayyana a tare da ita. Falon babu kowa, ta je da ta kirawo ta babu ita a cikin falon, sai karar AC tare da maganganun da ke fitowa ta cikin katuwar plasma TV din da ke falon. Samun gefe ɗaya ce ta zauna a kasan kafet tare da saka hannu ta rafka tagumi. Gabaki ɗaya tunanin abin da kan je ya dawo shi yake yawo a cikin kanta. Kusan mintuna 30 ta share zauna a wajen ba tare da ta ga girmawa wani daga cikin 'yan ɓangaren ba. Sai burintun mai wanke-wanke da kai ke komo a tsakanin tsakar gidan da ciki. Idan ran Sajida ya yi dubu to fa ya gama ɓaci saboda yadda Hajiyar ta wulaƙanta ta bayan ta san tana fita aiki, kuma rashin fita aikin zai iya zama babban matsala gare ta saboda fashi babu babban matsala yana jawo ai maka abin da ba shi kenan ba. Idanuwanta duk ya kada yayi ja, ya cika da ruwan hawaye, kiris take jira ta fashe. Zuciyar nan tata babu daɗi. Ta tsani wulakanci a cikin rayuwarta, duk yadda take da haƙuri da bin mutum ba ta ƙaunar wulakanci, wanda ba ita kaɗai ba duk wani cikakken ɗan halak baya son shi. Cikin haka ta ji wanda daɗin kamshin turare ya bugi hancinta, limshe idanuwanta ta tare da waro sa kan ƙofar da ke kallonta, wadda ta kasance ita ce ƙofar ɗakin Hajiya, wadda ita take da alhakin wannan kamshin domin wanka ta yau cikin wanda kakken bulo ɗin leshi wanda ya amshi farar fatar jikinta. Babu abin da take zuba sai uban kamshi. Wucewa ce zuwa saman kujerar da ke falon Sajida ta zauna. Rannan a haɗe tana aikawa Sajida kallon tsana. Ita kam ta rasa me yasa ba ta ƙaunar yarinyar sam. Kusan zamanta da mintuna 5 su ma 'yan matan suka fara fitowa daga cikin ɗakunan su, kowace ta ci gayu cikin ƙananan kaya, wayoyinsu a hannu, haka suka gaishe da Hajiyar tare da zama akan kujera suna chatting, wanda da gani ma yanzu suka tashi. Rukayya ce a wata Hajiya ta duba Hajiya tare da cewa, Hajiya, yunwa nake ji kuma ban ga abinci a dining ba. Cikin gubula Hajiya ta ɗago ta da ajiye wayar da ta ɗauka ta soma balbala bala'i. Ba dole ki ji yunwa ba Rukayya, wannan tsinanniyar yau so take ta kashe mu. Kwata-kwata ta ki mana abinci yau saboda ta so mu raina mutane. To bari yayanku ya zo, ni wallahi zaman sa a gidan nan ya ishe ni, saboda haka sai dai su bar gidan nan tunda har ta fara kin girka mana abinci. Ta faɗa tana jefawa Sajida harara. Cikin rashin kunya ta kusa da Rukayyan mai suna Hafsa ta ce, ni kan Hajiya me ya aikin ta a gidan nan in ba ta dora ta sauke mu ci ba? Gaskiya idan ba za ta iya ba gwara a kore su, dan ni kam ko kaɗan bana ƙaunar su, daga ita har makauniyar uwar. Karasa ba Sajida ta saurin dakatar da ita.
Cikin ɓacin rai take duban ta tare da cewa duk rashin da'arki da rashin tarbiyyar ki, kada ki kuskura ki jefa mahaifiyata a cikin shirmanku. Idan ba haka ba wallahi sai na nuna miki uwata ta. Dakata mara kunya, dan ubanki ne zaki kalla ki kira 'ya'yana da marasa da'a? To ki yi abin da zaki na ce, ki ɗauki mataki, ta faɗa ɗin. Idan kina da zuciya ki bar gidan, ai ba gidan ubanki ba ne. Ta faɗa tana huci, wanda hakan yayi daidai da shigowar Ahmad falon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.